ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu biye da mu da ganin mu a cikin wannan tasha tamu ta auratayya, inda muke kawo muku abubuwa da suka shafi zamantakewa na iyali da kuma shawarwari da ake bayarwa domin ƙara inganta zamantakewa na gida da iyali da aure da makamantansu. Mun tsaya a inda muka yi magana akan abu na goma sha wato uku da 14 da kuma 15, wanda muka ce iya rashin iya lafazi shine abu na 15. Yana cin abin da yake cutar da ma'aurata, yake kawo taɓarɓarewa aure, yake kawo lalacewarsa, yake kawo iya rashin cin nasararsa. Shine zazzago maganganu, sawa'un baƙan magana ce, kamar baƙan magana ko kakkausan magana ko kakkauran magana ko mummunan magana ko baƙan magana, ko kuma irin rashin iya sarrafa harshe kamar gugar zana ko habaici ko shagube ko jurayi mai kama da wanka ko cin mutunci ko cin fuska ko izgili ko ba'a, da duk wasu lafuza dai da za a iya samu daga ɗaya daga cikin ma'aurata zai iya sussuta zamantakewa aure. Da haka iya lafazi ko iya magana, alkalimatu tayyiba sadaka, kalma mai daɗi ko kalma mai kyau ko kalma take kunshe da azanci ko da hikima ko da lallashi ko da kwantar da hankali, abu ne da ke cikin abin da musulunci ya amince kuma ya sa shi a matsayin sadaka. So da haka ba cin fuska, ba cin mutunci, ba zagi, ba ƙage, ba sharri, ba baƙan magana, ba gugar zana, ba shagube, ba zambo, babu duk wani abu da ya zama akwai cin mutunci ko ɓatanci a ciki. Ɗaya daga cikin ma'aurata idan ɗaya gane cewa ɗan yana masa irin wannan, to wannan yakan fusatar da shi, kuma tafiya doguwa da za a kwashe shekaru ana yin ta idan ba a kula da irin lafazan da ake furtawa ba da irin maganganun da ake faɗa ba, sai a ta jima juna ciwo, ana jima juna rauni da irin waɗannan lafuza da ake faɗa waɗanda suke wa juna ciwo yau da gobe, har sai abu ya kasa warwarewa. Har suna cewa jurhul lisani ka jurhul yadi, wato raunin da aka maka ko kuma raunin da harshe ya jawo kamar irin raunin da aka wa mutum ne da makami. Wataƙila ma wata raunin da za a yi maka da baki sai ya fi ciwo akan raunin da za a yi maka da makami. Masu da cewa mutum ya iya bakinsa, baki shi ke yanka wuya, ko kuma a ce kaza da taune-taunenta ta tono abin da zai yanka ta, ko kuma a ce harshenka alƙalinka, ko ka iya bakinka. Saboda haka dole ne ya zama a cikin lafuzza da ake furtawa tsakanin juna akwai girmamawa da mutuntawa da kuma kyautatawa. To sannan na 16 muka ce akwai ƙarancin ciyarwa ko bayar da haƙƙi na ɗaukan nauyi. Allah ta'ala cin Alƙur'ani ya ce wa alal mauludu lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka ma haihuwa, wato uba kenan ko mai gida, ɗaukan nauyin tufafi da ciyarwa yana kansa. Wata ayan kuma ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. To wannan aya da makamantan ayoyi irin su suna nuna mana cewa bayan zama na iyali, nauyi ga baki ɗayansa yana kan mai gida. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Haka wannan dukiya da Allah ta'ala ya bawa ko kuma Allah ta'ala ya ɗora nauyin ciyarwa da abin da ya kama da wannan akan mai gida. Wannan ya dangana da samar da abincin da kuma samar da abin da za a sarrafa abincin da kuma sauƙaƙa samun abincin da kuma lura da kyawun abincin da ingancinsa da kuma isa gwargwadon wadata da samu. Tunda Allah ta'ala ya yi wani yana da wadata kuma ya yi wani ba shi da wadata. Amma duk da haka sai da Allah ta'ala ya ja mu ya gargaɗe mu akan cewa mu nisanci almubazziranci ko mu nisanci ƙwauro. Wato almubazziranci, wani yana da halin da zai bayar sai ya bayar da fiye da kima, kuma ganin abin ya wadata ko gashi da yawa ko gashi ya isa, sai a fara almubazziranci da barna. To ko almubazziranci, wala tubazzir tabazira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kada ku yi almubazziranci, almubazziranci, hakika masu almubazziranci yan uwan shaiɗan ne. Wa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha kada ku yi barna.
Ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Waɗanda idan suna ciyarwa, wato ba sa yin almubazziranci ko ba sa yin ƙwauro. Almubazziranci shine a yi abu fiye da kima, a yi shi yadda wato ya wuce gona da iri, ganin an wadata, ganin ana da shi da yawa, sai a yi ta facaka, a yi ta zubarwa, a yi ta lalatawa, a yi ta dafa abincin da ya wuce wanda za a ci, kuma ba a ba kowa ba, a lalata shi, a zubar a shara, abinci ya riɓe yana wari saboda an dafa shi fiye da yadda ba za a iya cinyewa ba. To wannan almubazziranci ne. Haka kuma a ƙi dafa wanda zai isa. Ga abincin ana kallo kuma ana jin yunwa, kuma a ƙi dafa wanda zai isa, a ce wai tsimi ne da tanadi. To babu wani tsimi da tanadi, ciki bai ƙoshi ba. Saboda haka a samu wadataccen kulawa, kuma a lura da al'ada, a lura da yanayi wajen ba da abinci. Akwai kowace, akwai irin al'adarsu, akwai irin abincinsu, akwai kuma irin abin da ko sau nawa suke cin abincin, da kuma kamiyarsa da yawansa, da lokacin da ake dafa shi, da lokacin samu da lokacin rashi, da lokacin wadata da lokacin rashin wadata, da kuma yanayin kalolin abincin da irin wanda ake samu da lokutansu. Sawa'un dafaffe za a bayar ko ɗanye za a bayar, sawa'un cefane za a yi ko kuɗin cefane za a bayar. Wannan nauyin gabaki ɗaya idan mutum yana da hali ya ƙi, to yana cin abin da yau da gobe, tunda ba za ka aje mutum a gida ko ɗan kurkuku ba a yi masa hukunci da yunwa. A ce kawai alƙali ya ce a yunwata shi shine hukuncinsa, babu wanda zai wannan hukuncin. Ko kashe ka za a yi, dole a baka ka ci ka sha tukunna ka ƙoshi, in ya so a kashe ka ɗin. Amma ba za a ce an ka taɓa ji a wata kotu an yi hukunci cewa alƙali ya ce ka a bashi abinci kwana kaza ba, ko kuma ka a bashi ruwa kwana kaza ba, ko kuma a karanta abincin da ake bashi. Sai dai a bashi ko mara daɗi ko mai daɗi, ko wanda yake so ko wanda baya so. Amma dai ko a kurkuku kake ko a layin wanda za a kashe kake, to lokacin cin abinci za a baka abinci. Saboda haka ba a horo da yunwa, ba kuma a nakasta mutum ta hanyar hana shi haƙƙinsa na ci. Saboda haka sakaci da wannan da rashin ɗaukan wannan nauyin zai isa mutum ma ba zai iya zama yana da ƙarfi a cikin gidansa ba. Ka tara iyali ka kasa ci da su, ka kasa sha da su, ka kasa ɗaukan nauyinsu. Wasu ma su suke ci da kansu, suke sha da kansu ta hanyar da suka ga dama. To kaga ba yadda za ka yi, ba ka bayar da ciwo ba ka ba da sha ba, kuma ba za ka faɗi magana ta yi tasiri ba. Saboda haka sai ka ga an rena ka, kai ko ka ga cewa kana fuskantar matsala, daga nan kuma sai ka ga wato aure ya sami matsala saboda wannan. To wannan shine wato kashi na wato 16 daga cikin abubuwa da suke raunata ko kuma suke kashe aure ko suke kawo yaji ko fita ko kuma saki. Sannan rashin iya mu'amala ta yau da gobe ta aure ita ma tana cin abin da yake kawo wannan rashin ƙwarewa. Yanzu akwai fannoni na karatu da ilimi da kuma shawarwari da littattafai da ake wallafawa ko ake bugawa waɗanda za su ƙara wato wa masu aure nishaɗi da iya zamantakewa da fahimtar juna da gane juna da kuma yadda za a daɗe a kwashe shekaru ba tare da wani ya ƙosa da wani ba. Sannan na 18, rashin adalci, musamman ga wanda yake da mata da yawa ko yake da 'ya'ya da yawa, ya zama cewa baya iya adalci. Wannan zai sa ragowan su ji cewa ana shiga haƙƙinsu ko kuma ba a ba su abin da ya kamata ko abin da shari'a ta ce game da haƙƙoƙi da fassarar da aka ma adalci da kuma abin da adalcin yake bayarwa, shine a sanya komai inda ya dace, a aje komai inda ya kamata, kuma a ba kowa haƙƙinsa yadda wato ya kasance. Sannan daga ciki na 19 akwai abin da ake kira shagwaba ko goyon kaka. Kaga wasu ba a koya musu ladabi da tarbiyya da juriya da zaman haƙuri da dakiya da kuma fuskantar matsaloli da iya zama da su ba. Ko kaka matsala ta faru kaɗan sai ka ga shagwaba da goyon kaka, saboda ba a koya ma yaro ya ci kowane irin abinci ba, ko ba a koya yarinya ta ci kowane irin abinci ba, ko kuma ta sa kowace irin sutura, ko ta zauna a kowane irin situation ba. An saba da situation ɗin wuta, ranar da ba wuta sai a yi rigima. An saba da situation ɗin ruwa irin na gora wanda ake sha, kuma ranar da babu shi sai na rijiya, sai a shiga matsala. Ko an saba da cin wani kala abinci, kuma a zo a tarar cewa ba a samu irin wannan abincin a gidan miji ba, sai ya zama cewa wannan ya zama matsala. Ko an saba da wata al'ada na ba a tashi mutum ya aiki, ko kuma ya saba da shagwaba, bai saba da ya saba da san jiki, bai saba da wahala ba, bai saba da zirga-zirga da kai komo da neman na kai da zabura ba. Shi yasa ake so mutum yana yaro a koya masa juriya, a koya masa dakiya, a koya masa haƙuri da jarumta Da jure wahala, don ba a san rayuwa mai za ta kasance a gaba ba. Amma waɗanda suke ganin shagwaba 'ya'yansu da kuma nuna musu gata, kamar suna ga wannan shine abu mai daɗi, ba a son su rame, ba a son su bushe, ba a son su sha wahala, ba ana ban su bacci, ba a son su tashi su dage, to ba za su zama komai a gaba ba, sawa'un mazan ne ko matan. Ranar da suka rabu da gidansu, suka rabu da iyayensu, suka samu canjin rayuwa, suka samu ƙasa da abin da suke samu a baya, to ba su saba da wannan rayuwar ba. Ranar da suka rasa ko aka rasa, su ba su saba da rashi ba, ba su saba da wahala ba, ba su saba da ana ɗauke wuta ba, ba su saba da cizon sauro ba, ba su saba da wato kwana a tashi a ilimi ko a tashi a karatu ko a zabura a kaza ba, komai mutum yi masa ake yi. To ranar da ya rasa mai yi masa ko kuma gatan, domin daga gidan uba zuwa gidan miji ko kuma zuwa canjin rayuwa, za a iya samun gidan gaba ya fi na bayan, ko kuma ya zama daidai da na bayan, ko ya zama ƙasa da shi. To kaga dole ka koya ma ɗanka da ‘yarka karɓar rayuwa kowace iri, da kuma dakiya da juriya da zama a kowane irin guri da kuma irin kowane irin yanayi da station aka samu. In ba haka ba, to za a zo a ɗora mutum akan abin da ba zai ɗore ba, ko kuma ya koyi irin rayuwar ba da ba zai same ta a ko'ina ba, ko kuma ba zai ji daɗinta ba. Sannan akwai abin da ake kira na 20, auren kisan wuta, wanda wannan dama ba a je da niyya a zauna ba. Mace ce suka samu matsala da mijinta, ya mata saki ɗaya, ya mata na biyu, ya mata na uku, kuma tana son zama a gidan. So shi kuma ya yi nadama, kuma gashi shari'a ta ce ba dama a koma. To sai a shirya plan, ko da shi wannan mijin, ko da mijin da za a aura na biyun, ko da shi tsohon mijin, a haɗa baki a je a yi auren kisan wuta a dawo. To dama wannan auren da an yi shi, ka san dama ba zama aka zo ba, ba a ma yi shi dan a zauna ba. Saboda haka yana cikin tun kafin a yi shi dama matacce ne, tun kafin a kulla shi dama warwararre ne, tun kafin a yi shi dama wato ba a yi shi da gaske ba. To wannan idan mutum zai aure, ya kamata ya bincika ya ga wani irin zama ne, ko wani irin yanayi ne, ko wani irin wato tsari aka yi, domin a tabbatar cewa za a yi abin da zai ɗore ko za a yi abin da zai tabbata. Shi sa ma malamai suka kasa wannan yanayi zuwa kusan kashi huɗu, wanda za mu ji su a shirinmu na gaba, cewa akwai wanda ake haɗa baki da shi mijin nata tsoho da sabon, cewa zai tura matarsa wancan ya aura ya sako ta. In an yi wannan bai ba. Akwai inda kuma shi mijin na farko bai sani ba, shi na biyun shi ne ya sani, da shi aka haɗa baki cewa za a yi aure kuma za a kashe auren, shi ma wannan bai yi ba. Akwai inda kuma ita matar ce ta shirya hakan, ta nemi wani ta gaya masa cewa ga abin da take so, shi ma an yi hakan bai ba. Akwai wanda kuma shi na biyun, mijin na biyun, ba tare da sanin matar ta farko ba, ba tare da sanin mijin na farko ba, tare da sanin matar ba, shi zai shirya haka ya yi wai dan ya tausaya mata ta koma gidan mijinta, shi ma bai yi ba. Akwai kuma inda mijin na farko bai sani ba, miji na biyun bai sani ba, ita matar ce kaɗai ta shina, ko bata gaya mijin farko, bata gaya miji na biyun ba, ita ta ba abin a ranta, ta yi aure da niyyar in ta yi aure amma ba zama za ta yi ba, fitowa za ta yi. To irin wannan shine malamai suke ga in an yi haka yayi, amma kuma dai akwai alhakin shi miji na biyun domin an yaudare shi. To wannan dai muna magana ne akan abin da suke kawo cikas, suke kawo matsala, waɗanda suke bayuwa zuwa ga mutuwa aure ko sakwarkwacewarsa ko kuma lalacewarsa. Muna fata Allah ya ba mu ikon kulawa. Wassalamu alaikum.
أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.